Kai, wannan baƙon lambar ita kuma fa. Kai, gaskiya fa ba zan ɗauka ba, ko da mu wani ne.
Is not available. At the tone, please record your message.
Me yasa Kamal baya ɗaukan waya? Ko dun bai san layin nan ba.
Zakiya.
Mama?
Ke da wa kike magana ke kaɗai?
Wallahi abokin Mubarak ne nake kira, don gaskiya ya kamata a ce na samu wani labari daga wurin shi, ya kamata a ce na gan shi gaskiya mama.
Gaskiya kin kyauta, kira shi.
To shi kenan, abin da nake ta yi kenan, bari in ƙara kira.
Don na tabbata in ya iso za ki ji abin da ke faruwa.
To wannan lambar da aka nace kira na ita, ba na ɗauka. Ko ƙila wanda suka maka ba cigiya Mubarak ne. Hello?
Yau, assalamu alaikum. Kamal, muna lafiya. Zakiya ce, na san baka da lambar nan.
Zakiya?
Kamal, na san za ka yi mamaki kiran da na maka baka zata zan kira ka ba.
Wai kina nufi da gaske Zakiya matan Mubarak?
Tabbas yadda kake magana ya tabbatar min da cewa baka da lamba ta.
Wallahi Zakiya bani da labaki. Shi isa duk a lokacin ma har ma rabu har ma wani tsawon lokacin ban neme ki ba.
To shi kenan yanzu dai. Ni yanzu gashi ai na kira ka ko? Kuma ina son ganin ka ne.
Me kika ce?
Eh, idan da sarari ina son ganin ka yanzu a gidanmu.
Gwajin takalmi.
Kana kusa kuwa?
Ban ji me ma kika ce?
Kamal, ban gane ba, ya daga magana za mu haɗu duk na ji ban gane maka ba.
Ok, babu damuwa. Zan zo. Wallahi na zo har gidan iyayenki aka ce kun bar gidan.
Eh, mun bar area. Amma zan tura maka da address ɗin inda muka koma.
Babu komai. Ki turo mu da address ɗin gidan naku. Iya so, sai na zo unguwar taku.
Okay, to alright.
Ya Allah. Allah sa, Allah sa mu fita ce.
Na ga kamar baki samu natsuwa a wayan da kuka yi da shi ba.
Ba zan ce miki komai ba. Saboda daga amsa wayar da yake mun na san akwai wasu abubuwa waɗanda suke wanda ban gane ma muryarsa ba.
Komai zai iya faruwa. Domin ba zai samu natsuwa ba a kiran da kika yi mishi.
Amma mama, kin san me? Cikina yana bani kamar akwai matsala.
Kin ga, ki sanya a ranki zuwan shi zai sa ki samu kwanciyar hankali sosai. Dan fa na ga kina son mijinki.
Har da ke, ‘yar ƙwaisa. To duk ina daidai da ku, kin ji? Ina daidai da zamanin ku. Duk wanda ya ci a gidan nan baya ji daidai nake da shi. Amma in kirawo mai gayya mai aikin.
Wannan unguwar ma matsala ta rashin abun hawa.
Gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi.
Kai. Ita kuma wannan fitinanniyar. Kin ga Hausa, dan Allah ki yi haƙuri. Ni wallahi na manta ma da kiraki.
What? Ka manta? Lallai sannu da ƙoƙari.
Tsaya, tsaya, zan kira shi.
Kamar fa baka shirya hakan ba.
Kin ga ba na son tashi hankali. Zan kira shi. Kai.
Ita ba ta gajiya da tashi hankali. Kai, na rasa wani matsala ta. Ban ma na kira shi.
Ni ya kashe wa waya? Baka shirya ba, ina zuwa.
Yaya ni fa wallahi wannan gidan wallahi guduwa zan yi, na gaji.
Ke ma kenan da kike mace. Na rantse da girman Allah ni bari ki ji, idan za a ƙyale ni wallahi sai na shiga cikin gidan nan na janyo matan nan na fitar da ita tunda ba gidan ubanta ba ne ba.
Wai kai me yasa kwata-kwata baka son kwanciyar hankali ne?
Ta yaya za a nemi kwanciyar hankali idan da ana neman kwanciyar hankali 'yan sanda ta ina za su ci abinci? A'a, haba.
Kai ka san wannan.
Switch off? To sai dai switch off ɗin. Amma na rantse da Allah sai dai in ba zai da gidan nan ba. Ya taro wa kansa kan bala'i. Shaƙijan.
Wa ya dai na ga ka kalle ni, waye kira ka a waya? Abba ne.
Ni ma abin da ya bani mamaki kenan.
Ka ɗauka ka ce kake ka ji me zai ce ma.
Hello? Abba.
Yawwa. Hadar kana ina ne?
Eh, ina gida.
Kaga Fa'iza ta sanar da ku ne wani abu akan mahaifiyarku?
A'a, bata ce da mu komai ba, amma mun kira wayar Amin mun ji a kashe.
Ok. Zan muku bayani. Yanzu kuna ina Hafsa fa? Kuna tare da ita ne?
A'a, bana tare da ita, amma muna haraba gida ni da Jannat.
Maza ka shiga falo, tana so za ta aike ka.
Wace ce za ta aike ni ɗin nan?
Hafsa ce take so za ta aike ka wani waje.
Am Abba?
Kaga, kar ka sake ka saba mata. Umarni yake baka.
Shikenan, ina jin ka.
Ai ka sake ka saba mata, ranka zai ɓace.
Rayuwa in har ta zo da sauyi.
Duk abin da ce ka mata, ka maza ka aikata. Kar ka sake ka saba mata haka. In ka sake ka saba mata, in na dawo shi na saba maka.
Daɗi wata ran ta yi sauyi.
Kana jin abin da ke gaya maka?
Ya zan yi da kaina?
Ko baka ji ni ba ne?
Na ji kuma, insha Allah zan yi yanda ka ce.
Yawwa har da in dai kai haka zan ji daɗi kuma zan kuma maimaita maka. Kar ka sake ka saba mata. Alhamdulillah. Kai, bana ƙara gaba, duk ba zan samu abu hawa a nan ba. Ok, wani sako ta turo? Ok, a wannan adireshin layin gidan kenan? Bana je ne da gaske.
Me ya faru ga baki ɗaya na ga yanayinka ya sauya?
Wai Abba ne ya ce in je in samu matar nan, wai za ta aike ni.
Wallahi kila ma babu wani aikin da take so ta ma, kawai dai so take ta ganka ta ci mutuncinka.
Sai dai mu ci mutuncin juna, ni ba zan bar ta ba wallahi.
Kada ka fara, ka san dai idan Abba ya ji wallahi ba daɗi. Ka sani.
Kuma wallahi haka ne, sai da ya gargaɗe ni ya ce idan ya ji wani abu marar daɗi zai saba min.
Ka gani ko? Shi yasa na ce maka mu bi ta a hankali har Allah ya kawo ranar da za ta bar gidan. Wa sani ma ko an jima ko gobe ma kaga ta tafi in ka kwantar da hankalinka.
Wai har zuwa yaushe ne za ta bar gidan nan, Jannat?
Duk dai lokacin da za ta yi ba kai ma ka san dai duk daren daɗewa za ta tafi don ba gidansu ba ne ba.
Idan har muka ci gaba da zama a haka wallahi za a samu matsaloli masu tarin yawa.
Kaga kada ka damu, duk abin da ya farko ai zai yi ƙarshe. Ka daina wani ɓata ranka.
To Allah ya sa.
Na lura yau tun da kuka yi waya da abokin mijinki kike cikin farin ciki.
Ba wayan da muka yi ba ne ta sa ni farin ciki ko ɗaya. Kuma abin da kike tunani akan zuwan Kamal abokin Mubarak duk ba shi ba ne, mama.
Kina tsammanin duk wannan farin cikin da na tsinta a tare da ke ba shi ba ne harsashe na?
Ba shi ba ne.
To meye dalilin kiran nasa?
Duk abin da kuka faɗa ba zan musanta ba saboda iyaye ko abin da kuka hango mu ba mu hango shi ba.
Kin kira shi ne akan zaki koma ɗakin ki?
A gaskiya mama, dalilin da yasa na kira Kamal, na kira shi ne in ba shi saƙo wanda ya kamata a ce ba shi na baba kunnen Mubarak ya kamata ni da shi. To tunda hakan bai samu ba, na tabbatar da cewa idan na sami Kamal na mai wannan bayanin, to kamar na yi a kunnen Mubarak ne. Ina son saƙo ya isa mai. Wannan shi ne dalili, mama.
Kin yi gaskiya, amma dai ni ba zan so auren ki ya mutu ba.
Ke ma da kanki idan na ce zan koma, ai kya mun faɗa ki ce ka in koma. Mama, kin manta da irin abubuwan da ya min na rashin kyautatawa? Mama, ki duba irin abubuwan da ya min. Ki duba irin sakayan da ya min. A lokacin bikinmu, a lokacin da mutane suke so na, waɗanda masu mutunta ni da sauransu sun mutunta iyayena, na ce ba na son kowa, ba na ganin kowa sai shi kaɗai. A lokacin idan ma baki manta ba, iyayena har ni ma na yi na tubure musu. Saboda sun nuna min ba sa so, ni na nuna na ce dole sai shi. Shi yasa ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau menene ba zai hango shi ba. Gashi ba na buƙatar in koma gidan Mubarak, ba na buƙata mama, ba na so.
Kin ga kina ɗauke da cikinsa.
Mama, ni ba cikin da yake jikina nashi ba ne shine damuwata. Duk ni da cikin da babu shi duk ɗaya ne a gurina. Saboda cire shi ba wani abu ba ne.
Me kika ce? Ke, kul kada ki fara aikata wannan mummunan ƙudurin naki.
Mama, baki gane ba, ni ba wasa nake, ai ba zan iya ba.
Idan ma kina faɗa da gaske ne, to ni dai a gabana ba zan taɓa yadda a yi wannan ɗanyen aikin ba. Cikin sunna? Sunnan manzon Allah? To ni ba zan taɓa yadda a yi wannan ɗanyen aikin da ni ba.
Mama, idan muna magana wani lokaci sai in ga kamar kin fi ƙaunar Mubarak a kaina.
Ni ba ƙaunarsa nake yi ba. Ina son nusar da ke mummunan ƙudurin da kike neman aikatawa ne. Cikin da ke da haɗari irin naki? Kike ƙoƙarin aikata irin wannan abin? To bari ki ji in gaya miki, in kika yi ƙoƙarin aikata irin wannan abin, za ku tafi da ke da shi.
Mama, ko in zubo miki kunun ne?
Na gode, sha abinki.
Haka za su gama aiye, haka za su ji mu aiye, haka za su bar mu.
Haidar.
Eh, anti?
Ya na ganka a tsaye a nan? Me kake?
Wallahi Abba ne ya aike ni wajenta. Wai za ta aike ni.
Gwajin takalmi ya mai da zaƙi ɗace, ya zan yi da kaina.
Sai kuma haka yaya?
Bata ce da ni komai ba tun da na zo.
Hafsat, me yake faruwa ne wai?
Da aka yi mai fa?
Ya ce yayi ya aiko shi, kuma baki ce da shi komai ba tun ɗazu yana tsaye.
To ai ni ban ma san da zuwan shi ba wannan.
Kamar ya, ni da na zo daga baya na gane yana wajen, sai ke da ke zaune tare da shi ne baki gane yana nan ba?
To ai ke idanun ki har sun kai kan shi ma sun san da shi tunda har kun yi magana da shi. Ni kuma kin ga abu in ba a kasa da ni ba bana ɗauka.
Idan na fahimta Haidar, tun da ka zo baka ce da ita komai ba.
Haka ne. Tunda ta san na zo ai ba dole sai na yi magana da ita ba. Za ta san na zo.
To, tunda ta roƙe ni ta ce a yi haƙuri a bata lokaci. To sai mu yi haƙuri mu bata lokaci ko?
Shikenan Umma, zuba mata ido za a yi ana kallon ta haka?
Kar ki damu Umma. Ni fa na san abin da zan yi.
To ka faɗa min me za ka yi?
Umma, ki bari zan faɗa miki, amma ba yanzu ba, sai an jima.
To, shikenan.
Shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Ashe dai kai ƙaramin mara kunya ne, tunda har za a aiko ka ka zo inda nake. To bari ka ji in gaya maka, idan har za ka zo gurina ka ɗaura girman kai, to baka isa in maka magana ba. Don uban naka ma da kake takama da shi bai ishe ni kallo ba.
Haba Hafsat, bai kamata ki faɗi irin wannan maganar ba. Kin ga fa ƙaramin yaro ne, zai iya miki rashin kunya.
Rashin kunya? Yaushe dama wannan hawa ta kunya ya sani? Ai ya jima da yi min rashin kunya, kuma wallahi sai ya yi da na sanin aikata min abin da ya yi min.
Kin ga, don Allah ki daina faɗan wannan maganar. Tunda dai ya wuce kawai a bar shi haka.
Fa'iza kike kowa ya I don't care. Idan har ya gagare ku, ku ƙyale ni da shi, ina daidai da zamaninsa.
Yanzu dai ki bashi saƙon, sai ya siyo miki abin da zai sayo miki. Domin akwai inda za mu je da su baki ɗaya.
Ah, ai ba sai kin ari bakinsa kin ci mai albasa ba. Ba ke aka aiko ba, shi aka aiko, sai ki bar shi ya yi magana da bakinsa.
Yanzu ni ba za ki iya min alfarma ba kenan?
Yaushe na san ki da har za ki nemi wata alfarma da zan miki?
Amma kuma
Kin ga, ki daina ɓata yawun bakinki, dan ba zan ji duk wani abu da za ki gaya min ba. Yawwa.
Ka ga Haidar, ka yi mata magana, ta baka saƙon da za ta baka. Domin na san ba nisa ai za ka yi ba ko?
Ya da yanke min hukunci malama? Idan ma aikin da zan masa daga nan har zuwa Sokoto ne, ai dole shi ya je.
Duniya mai yin juye-juye, yau da daɗi wataran ta yi sauyi.
Idan har ya ce ba zai je ba, sai in kira uban nashi, in aike shi ya siyo min duk abin da nake so, saboda ba zan gindaya mai sharaɗi ya tsallake ba. Don haka, ki ƙyale shi idan ya gama duka girman kan nasa, sai in aike shi duk inda zan je.
Abba ya aiko ni wajenki, wai za ki aike ni in siyo maki ko ne?
Da ka ce ba ka ji.
Na faɗa miki wani waje za mu je da shi. Don Allah ki faɗa masa.
Kin ga, idan ma kin ce ba zai je ba, wanda na isa da shi idan ya dawo sai in aike shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iye, sheɗaniya ta yi magana har kuna haɗa baki. Dama saƙo za ka amso min a sabon tasha. Bayan ka anso sai ka wuce shagon Sunufa Agro da ke kawo. Idan ka da ka tsaya a kasuwar bacci, ina son goruba a kasuwar bacci, kuma ka kuskura ka siyo min wata goruba ba a kasuwar bacci ba.
Eh? Kin kusan tazaran da ke tsakanin sabon tasha da kawo?
Ko ma ya kai ƙarshen Najeriya ne, a nan saƙona yake, kuma dole ya je ya anso ya kawo min.
Amma gaskiya baki da imani idan har kika ce dukkan wannan wajajen zai je.
Oh, sai yanzu kika san ma bani da imani?
Hello, Kamal. Yawwa, kana ina ne? Ina ta jiran ka tun ɗazu shiru shiru shiru. Na yi ta kiran wayanka is not reachable. Kai nike jira fa.
Yi haƙuri, yanzu ina kan hanya, na kusa ƙarasowa.
Ok to shikenan, ok to ba damuwa sai ka ƙaraso.
Insha Allah ga na zuwa. Zan zo.
Ok, ai ka ga address ɗin da shi kai amfani ba?
Ta uku ma akwai wani gida da na sani yau na zo wani aiki ranan layin.
Ok to shikenan, to ba damuwa sai ka ƙaraso.
Kar ki damu. Insha Allah zan zo.
Yawwa.
Kash. Allah sa abin da ke tunani kai kasance gaskiya ne. Iya kasance gaskiya ne.
Ya kusa ƙarasowa kenan?
Da bai ga address ɗin ba ne.
Ai gidanmu ba ɓoyayye ba ne. Yana shigowa layin zai gane.
Ya ma ce akwai gidan da ya sani a nan layin.
To alhamdulillahi.
Allah dai ya kawo shi lafiya mama.
Amin.
Hello, Ammi. Kina ina? Ok, maybe in iya zuwa. Ok, na gode. Wallahi ko Ammi, abubuwan ma sai kin gani saboda sun yi muni da yawa wallahi.
Abin da yake faruwa kenan a cikin gida?
Ammi, akwai abubuwan da ban gane ba, wa'inda lissafi na ya kasa ma gane ma yaya suke ko kwatankwacin su.
Haidar kenan. Ai ko da ganin kura an san za ta ci nama.
Me yasa Ammi?
Haidar, idan har tambayan za ta je kanta, ba za ka taɓa samun amsa ba.
Maganganunki suna nuna man cewar kamar kin san da zuwanta da wasu abu waɗanda ba mu sani ba.
Ni dai na san shigowanta rayuwarmu barazana ne a gare mu gaba ɗaya.
Ammi, na daɗe da fahimtar hakan. Wallahi Ammi, tun lokacin da ta fara zuwa cikin gidan nan na fara fahimtar haka. Wai kin ga yadda take ba shi umarni, yadda kika san wani yaronta? Abin yana ɓata min rai fa sosai, yana damuna.
Domin in dai wannan yarinyar za ta ci gaba da zama a gidanku, to ba abin da ba zai faru ba a cikin gidan nan.
Ammi, akwai abubuwan da ba mu sani ba da ni da Jannat game da ita, wa'inda kuna ɓoye mana su da ke da Abba.
Haidar, magana gaskiya na bar gidan mahaifinku, ba na tunanin zan ƙara komawa.
Kamar ya ban gane kin bar gidan mahaifinmu ba.
Tabbas Haidar, kuma yana da alaƙa da wannan yarinyar da ka kawo min ƙorafi a kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane kin bar gidan mahaifinmu ba Ammi.
Tabbas abubuwa sun faru a kwanakin baya da mahaifinka da kuma abokinsa Mubarak. Ai na san ka sani.
Ni ban san ko menene ke faruwa ba. Ni dai kam kawai dai na san cewar na daina ganin shi ya zo gidanmu. To me hakan yake nufi kenan Ammi?
Anti,
Na ya na ganki a nan ke kaɗai. Ina Haidar ɗin?
Har yanzu bai dawo ba shi nake.
Bai dawo kuma. Yamma ta fara shiga. Ya kamata a ce ya dawo da wuri mu je wajen nan da wuri ma mu dawo.
Bana sake kiran lambar shi sai na confirm na ji inda yake. Yaya kai fa muke jira, ya kamata kai saurin dawa tun da ka ban mu a zaune.
Me yake faruwa?
Kin ga ya kashe wayan ba tare da ya sanar da ni komai ba.
Kuma kin tabbata lambar ne kika kira? Sake kiran shi miji.
Is not available. At the tone, please record your message.
Anti kin ji switch off.
Mu dan masa uzuri mu bashi lokaci zuwa an jima mu ga.
Anya kuwa? Amma fa kin ga fa dan fa kafin ya fita fa na ga wayan shi fa ya caja ta fa ta yi full.
Hello baby.
Sai kuma na ji ki shiru.
Da aka yi mai fa?
Haba. Babu magana. Ba kira tun safe gashi har yamma ta bai kira ni ba.
Tunda ni ban kira ka ba ai sai ka taba ni kai ba kuma sai ka ji halin da nake ciki.
Haka ne fa. To ki yi haƙuri na yi busy ne.
To yayi kyau, kana ina haka?
Ga na ƙofar gida amma dai yanzu zan wuce shago. Ke fa?
Ina cikin falo a gidan yaya.
Ok. Ya za ni ina son ganin ki fa.
Babu damuwa. Zuwa anjima ni ma zan zo gidan naku. Sai mu yi magana. Dan dai na san ka san Anti Jamila ita na gida ko?
Ban da wannan labarin. Me ya faru ta zo gida?
Shikenan kawai ka bari za mu yi magana idan na zo.
Ok to shikenan. Idan kika zo kawai ki kira ni sai in dawo.
An gama ranka shi daɗe.
Ta hanyar ta ne kaɗai zan iya samun wannan labarin tun daga shi har ta fara min maganar.
Anti, wai dama ammi gidansu ta je ba mu sani ba?
In jira ta ne a gida ko kuma in bari ta zo shagon ta same ni? Bari da in je shagon, ta zo ta kira ni.
Kai.
Wai wannan ba sabon gidan su Nadiya ba ne? To Zakiya bai kawo ta nan gidan? Hai. Tabbas wannan gidan su Nadiya ne da aka nuna mu. Hai. Amma ba na kira ta ne.
Maryama zo, Maryama zo, Maryama zo, masoyiya. Ai sai da kala amma.
Kinga, gashi kiran ki ake.
Mama, wa ke kira na?
Kila baƙonki ne ya iso.
La, ai kuwa shine yana ta kira. Hello, Kamal? Na'am?
Ina cikin layin daidai wani signboard, akwai wani famfo a gurin.
Baka gane ba? Baku gane gurin kwatancen ba?
Eh, ba na ce ba.
To bai gane ba.
Wai bai gane. Okay, to tsaya, ni ma dai baƙuwa ne ka sani a layin, ba wani sanin guri ne, amma dai bari in fito waje in na tsaya a kofan gida.
Kai. Wannan matsala.
Mama, muga, kin san akwai layi tana, okay. Wannan layin ta nan na ce su shigo.
Eh, yayi daidai.
Okay to.
Ku shigo.
Bari in shigo da
Kafa ki bar shi a waje, ki shigo da shi ciki.
Ai. Wannan ai sabon gidan su Nadiya ne.
Ya aka yi ba su gane ba. Kamal, ga gidan nan ai.
Rayuwa in har ta zo da sauyi, ko da zafi ko kuwa da sanyi.
Kina nufin nan ne gidanku?
Eh, gidan ne mana. Wani abu ya faru?
Yau da daɗi wataran ta yi sauyi.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kamar wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kamar gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya. Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa.